Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa gwamnonin arewacin Najeriya da sarakunan gargajiyar yankin sun jaddada goyon bayan su ga samar da 'yan sandan jihohi. Har-haren dakarun 'yan tawayen RSF sun yi sanadin rayukan akalla mutane sama da 30 a ƙasar Sudan. Hamas ta fitar da wani faifan bidiyo jiya Asabar da ke nuna wasu Yahudawa biyu da ke tsare har yanzu a hannunta. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya haramta sayar da man fetur a ƙaramar hukumar Bama ta jihar, ciki har da garin Banki. Gwamnan ya ce haramcin ya zo ne bayan wata tattaunawa da hukumomin tsaro na jihar. Kuma an yi haka ne domin shawo kan matsalolin tsaro da ke wato da jihar ke fuskanta. Wata sanarwa da mai baiwa ko kuma mai taimakawa gwamnan shawara kan harkokin yaɗa labarai Dauda Iliya ya fitar, ya ce matakin wani ɓangare ne na tsare-tsaren da gwamnatin jihar ke yi domin daƙile ayyukan masu tayar da ƙayar baya. To a nan hukumomi a Nijar ne suka kama wasu 'yan jarida uku da ke aiki a wani gidan rediyo mai zaman kansa. 'Yan jarida na baya-bayan nan da ake tsare da su tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a shekara ta 2023. 'Yan jaridar ukun dukkaninsu suna aiki da gidan rediyo wato Sahaba FM ko kuma Sahara FM mai zaman kansa, kuma an tsare su ne a Agadas cikin makon nan bayan da suka bayar da rahoton cewa an kawo ƙarshen kwangilolin tsaro tsakanin ƙasar da Rasha. Nijar dai na fama da tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Alƙa'ida da kuma ƙungiyar IS, kuma ta kasance ƙarƙashin mulkin soja tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin 2023. Ƙungiyoyin fararen hula da na kare hakkin bil'adama sun ce cin zarafin jama'a da take hakkinsu a ƙasar da ke yammacin Afirka ya ƙaru tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki. To idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar ce da majalisar sarakunan gargajiya na yankin suka jaddada goyon bayan su ga samar da 'yan sandan jihohi, tare da yin kira ga majalisar dokoki ta ƙasa da ta gaggauta samar da dokar da za ta tabbatar da hakan. Wannan dai na daga cikin ƙudurorin da suka fi bayar da hankali a kai a taron haɗin gwiwa da suka gudanar a jihar Kaduna. Cikin sanarwar da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya karanta a ƙarshen taron, gwamnonin sun ƙudiri aniyar tattaunawa da ƙungiyar gwamnonin Najeriya domin samar da hanyoyin da za a ƙara tallafawa jami'an tsaro na tarayyar ƙasar. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane bakwai ne suka mutu a wasu gundumomi biyu na birnin Mogadishu na ƙasar Somaliya sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da ta auku bayan mamakon ruwan sama da aka yi a ƙasar da ke gabashin Afirka. Magajin garin Mogadishu Sale Hassan ya ce a ranar Juma'a mutum bakwai aka tabbatar sun mutu, ciki har da wata mata, sai kuma mata biyu da kuma wani ƙaramin yaro da aka tsinto gawarsa a cikin tarkacen da suka taru akan hanya. To haka zalika ambaliyar ruwan ta kashe mutane fiye da 100 waɗanda yawancinsu yara ne da lamarin ya ritsa da su a lokacin da suke barci a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Wani jami'in yankin Bernard Akele ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP cewa ambaliyar ruwan ta auku ne sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da ta mamaye ƙauyen Kasaba da ke lardin Kivu a daren ranar Alhamis da Juma'a. Akalla mutane 33 ne aka kashe a ƙasar Sudan sakamakon har-haren da ake zargin dakarun 'yan tawayen RSF ne suka kai a daidai lokacin da yaƙin da aka kwashe shekaru 2 ana gwabzawa ya yi sanadin mutuwar dubun dubatar mutane. Haka zalika wani harin da RSF ta kai a gidan yarin da ke garin Al Ubaid ya kashe akalla mutane 19, yayin da a yammacin ranar Juma'a mayaƙan suka kashe mutane akalla 14 'yan gida guda a wani hari ta sama da suka kai a yankin Darfur. Hamas ta fitar da wani faifan bidiyo jiya Asabar da ke nuna wasu Yahudawa biyu da ke hannunta waɗanda ke tsare a zirin Gaza, inda ɗaya daga cikin mutanen biyu ya kira da a kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe watanni 19 ana gwabzawa. Hotunan faifan bidiyo na mintuna 3 da ba a gama tantancewa ba da rundunar Hamas ta Izzedine Al-Qassam Brigade ta fitar ya nuna ɗaya daga cikin wanda aka yi garkuwa da su ɗin mai suna Bahod, ɗan shekaru 36, da rauni a jikinsa yayin da yake kwance a ƙasa lulluɓe cikin bargo.
Waɗanda aka yi garkuwa da shi ko kuma wanda aka yi garkuwa da shi na biyu mai suna Ohana ɗan shekaru 24 ya yi magana da harshen Yahudanci. Yana mai kira ga gwamnatin Isra'ila da ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza tare da tabbatar da sakin dukkanin mutanen da aka yi garkuwa da su. Cikin wata sanarwa da suka fitar, dangin Bohot sun ce Alkana da Yusuf suna kuka ne na neman ceto, kuma hukumomi da al'ummar Isra'ila sun ji kiran nasu, amma wasu tsiraru sun yanke shawarar ƙin ɗaukar mataki akan halin da suke ciki, suna mai ƙara sukar gwamnatin Isra'ila kan gazawarta wajen dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su.